Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bilal ɗin ya sauke ajiyar zuciya mai matuƙar ƙarfi, a hankali shi ma ya shiga takawa har zuwa gaban gadon. Daɓas ya zauna yana mai dafe kanshi da yake sara mishi, uwa zai rabe gida biyu. Wannan shi ne dalilin rashin lafiyar abokin nashi? To in dai haka ne munafukan na a cikin gidan. Lallai tausayin abokin nashi da na yarinyar da ake neman a laƙaba ma sharri, ba ta ji ba ba ta gani ba. Ya tsarga mishi har cikin zuciya. Sake miƙewa ya gami da isa ta inda abokin nashi ke tsaye ya haɗe kai da bango. Yana ta faman maida numfashi. Da dukkanin alamu ɓacin ran nashi yake sake komawa sabo. Fil a cikin zuciyar shi. Da dukkanin hannuwan shi ya yi amfani wajen kamo abokin nashi har zuwa lokacin da ya zaunar da shi bisa gadon nasu. Shi ma zaunawa ya yi a hankali. Shi ya ma rasa tunanin me zai yi a ranshi. Ilai abokin nashi na buƙatar wanda zai taya shi wannan yaƙin da ya tunkaro shi. A ce wai a wurin aiki ba ka samu matsala ba sai a cikin gida. Umma ta da take kishingiɗe bisa darduma. Gama sallar ta kenan ta jawo tasbaha tana ja idanunta a lumshe. Tsilum na faɗa ɗakin namu ina ta faman haki. Ni ban ma san umman tawa na cikin ɗakin ba. Ai da bari na yi sai na saisaita kaina sannan in shiga. Da hanzarin da ta tashi tana mai cewa, ke lafiyarki kuwa? Ko wani abun ne ya same ki? Ganin ban ba ta amsa ba ya sanya ta ficewa da niyyar zuwa ta ga menene yake faruwa. Sai dai bata fahimci komai ba, saboda ko da ta isa wurin mutane ta tadda wasu suna ta faman cin abinci, yayin da wasu ke ta faman ɗaukar hoto da Al'amin ɗin. Hakan ce ta sanya ta dawowa zuwa ɗakin gami da share ni, ta ci gaba da lazuminta. In na matsu na faɗa mata abin da ya tashi hankalin nawa. Ban gama warwarewa ba sai ga Hafsat da Afnan sun shigo cikin ɗakin, cewa suka yi in biyo su mu je, ko su yi mani tonon silili wurin umman tawa. Ba arziki na miƙe gami da yafa mayafina na bi bayansu. Ina kula da Afnan wacce take ƙunshe dariya a cikinta. Da kallo umman tawa ta bi mu tana kaɗa kai, ko ma meye in ta yi wari ta ji. Masifa da bala'i ba kalar wanda Hajiya Kubura ba ta sha ba cikin ɗaki. Haƙuri suka dinga ba ta kada ta ɓata taron bikin nan don Allah. Don ita cewa ma ta yi a je a sallami kowa tunda an gama cin abinci. Shawarwari ba kalar wanda ba a ba ta ba, da ƙyar suka samu ta yi haƙuri zuwa dare a yi wacce za a yi. Cikin gidan za ta ga mai zaman wani a cikinsu ko ita ko su. Lallai wannan aikin asiri ne tsaf. Kenan ma abin da aka faɗa ɗin ya tabbata gaskiya ne? In kuwa haka ne wallahi sam ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Abin da ya faru ɗin sai ya sanya ‘yan ƙananun maganganu suka shiga yawo a cikin gidan. A cikin gidan bikin duk inda ka ga gungu an kaɗa kai, an haɗa kai maganar ake yi. Lallai Hajiya Kubura ta faɗi ƙasa babu nauyi in ko har ta bari ɗan ɗanta da aka yi ittiƙafin ta fi son shi a kan dukkanin sauran ‘ya'yanta ya auri talakar ‘yar aikinsu. To dama ita ma dai abin da take gudu kenan, kuma tuni labarin gulmarmakin da ake yi cikin gida ya isa kunnenta, domin duk inda ka zaga maganar ake yi. Hakan ce ta sanya ba ta fara fitowa harabar gidan ba. Duk wanda ya zo sai dai a shiga da shi sashin nata. Shi ma ɗin sai dai in manya ne, in ko jigari-jigari ne, iyakarsu babban falo a ba su abinci su ci. Su ba da gudunmawar da suka kawo. Ba ta gudunmawar da suka kawo take yi ba. Allah-Allah take yi dare ya yi domin a yi wacce za a yi. Kusan ma za mu iya cewa bikin sai ya koma sashin Hajiya Zainab da Kaka Zuwaira. Dama su ta fanninsu abin ya yi musu 100%. Sun yaba da yarinyar da kuma tarbiyyarta, alwashi dai sun sha shi. In dai da gaske Al'amin ɗin yake yi, yana son yarinyar ita ma tana son shi, to fa babu makawa da izinin Allah sai abin ya tabbata. Tunda sun san yaron nasu ba irin ragwayen mazan nan ba ne ba. Haka har suka sake shiryawa suka fice. Dogarawan shi na biye da su a baya suna mishi kirari da wasa shi. Wannan karon har da ce mishi angon Hauwa'u sai dubu ta taru. Domin duk a kan idonsa abin da ya faru ya faru. Ɗaki suka sanya ni gami da titsiye ni suna tambaya ta wai in faɗa musu lokacin da muka fara soyewa da yayan nasu ba su sani ba.
Ba kalar rantsuwar da ban yi masu ba amma far suka ƙi yarda dole. Na kama bakina na yi musu gum, ina jin suka ci gaba da zolaya ta. Afnan ɗin ce mai cewa, ni fa tun lokacin da ya zo da maganar auren Anty Suhan ɗin na yarda da shi. Dama na daɗe ina addu'ar hakan a zuciyata. Hafsat ta amshe da cewa ke dai bari Afnan, kuma ke fa dan ma ba kya nan ne ba ki ga yadda yake kulawa da al'amarinta ba. Ke, dama da kin gani kin san ba banza ba wallahi. Welcome to our family, Aunty Suhan. Afnan ɗin ta faɗa tana mai rungume ni zuwa jikinta. Nan suka shantake suna ta zaro fira. Ni wani abun ma sai sun faɗa sai dai in ƙwalalo idanu, gani nake yi kamar sharrin su ne kawai. Al'amin ɗin ba zai iya yin hakan ba. Sauran ƙawayen Hafsat ɗin duk sun dawo ɗaki, nan fa aka buɗe sabuwar fira. Cikinsu ma har akwai wadda ta yi min congrats gami da faɗin lallai kun yi matuƙar dacewa. Ku duka kun iya zaɓen abokin rayuwa. Dariya kawai aka sanya, maganar gaskiya zukatan Afnan ɗin da Hafsat ɗin cike suke tab da farin ciki mara misaltuwa. Yayin da ni kuma ta ɓangare na na ma rasa kalar tunanin da zan yi. Har yanzu ba wai na gaskata ba ne, gani nake yi kamar mafarki nake yi ko kuma yaudara ce irin ta ɗa namiji, akwai abin da yake son cimmawa. Ba za ta taɓa saɓuwa ba wallahi, ashe yaya bai bar zancen nan ba har yanzu. Gaskiya ya zubta mana aji at all wallahi. Duk da yau ta kasance ranar farin ciki a gare mu ta wani ɓangaren, ranar ta zo da akasi. Nihal ɗin ta faɗa tana mai faɗawa kan jibgegen gadon nasu inda Saudat da sauran ƙawayen nasu suke. Ana ta mai da yanda aka yi, menene ba zai faru ba? Ai ya riga ya faru sai dai Allah ya kyauta gaba kawai. Amma ke kina kallon cikin idanun yaya? Wallahi kin san har cikin zuciyar shi ne son ta yake da gaske. Wata daga cikin ƙawayen nasu ce da ta kasance ‘yar uwarsu ta fannin Hajiya Kubra ke faɗin haka. Tana bala'in son shi ita ma a da. Ganin ba kula ta yake ba Salima ba ta ita yake ba, duk iyayen da take da shi da fi'ili lokuta da dama gwasale ta yake yi ko kuma ya yi ma kamar bai san tana yi ba. Ya sanya ta dole ta watsar da makaman soyayyar nata ta bi wani sarkin. Wata daga cikin ƙawayen ce ta sake amshe zancen da cewa dan labari wannan maganar Kairi. Ai ke kin san wallahi ya Amin ya wuce ajin wannan 'yar aikin. Ni ina gani ko dai asiri suka yi mishi ya aikata a cikin jama'a ba tare da ya san ya aikata ba. Confirm, cewar Saudat da take kishingiɗe. Sai lokacin ta tashi zaune, gaskiya yaya bai kyauta mana ba sam. Haba, ina shi ina wannan kucakar. Duk tarin 'yan matan da suke rububin shi a ce bai hango kowa ba sai wannan ruɓasar. Ke ki ga jikinta ma fa ko ina a sake take, ko irin slimming ɗin nan ma ita ba ta iyawa saboda duhun kai. An fi so a zauna tuɓus ko ina tsoka. Shewa suka sanya suna faɗin amma fa Saudat ba ki da dama wallahi. Amma fa ni kin san ina tsoron irin wannan jikin, komai fa suka sanya zama yake ɗas ya yi musu kyau daidai jikinsu. Cewar ɗaya daga cikin ƙawayen nasu da suka zo musu hidimar bikin tun daga ƙasar ta America. Nan fa aka buɗe sabon babin yin zancen Suhan ɗin, duk kusan rabin firar aibantawa ya fi yawa a ciki. Allah shi kyauta. Hassada dai ga mai rabo taki. Ana gama sallar la'asar aka fara shirin hawan daba. Bayan an ci an sha an yi hani'an. Sarakunan jihohin namu na Arewa suna nan sai washegari za su koma garuruwan nasu inda aka yi musu masauki a fadar shugaban ƙasar namu ta Najeriya. Hawan daba fa ya ƙayatar. Tashoshin gidan talabijin suna ta ɗauka live. Matasa dai an gansu a wurin, kowa ya yi mamakin irin yadda dawakai suka yawaita a wurin kamar dama an san da naɗin sarautar. Ƙarfe 6 suka gama zagayawa duk inda za su zagaya. Manyan namu suka samu suka koma masaukin nasu domin su huta. Yayin da cikin gida yake ɗinke da jama'a. Gefe guda ga masu kiɗan ƙwarya suna ta cashewa ana musu ɓarin kuɗi. Abinci kuwa har kawo yanzu shigowa ake yi da sababbi. Duk abin da ka yi sha'awar ci akwai shi. Gudun sake tada gulmammaki ya sanya Hajiya Kubran ta dage ta cije, amma fa har kawo yanzu da Magariba ta kawo jiki bata saki jikinta ba. Ba walwala har yanzu ragaggiya ce don ma su Hajiya Lailan na bata baki da shawarwari akan yadda za a ɓullo ma al'amarin. Hajiya Sa'ad ce ta yi mata alwashin ta bar komai a hannunta nan da kwana 3 za ta ga abin da zai faru a cikin gidan. To da haka ne fa ta samu ta lalubo walwala ta yafa a kan fuskarta, amma ba don har cikin zuciyarta hakan yake ba. Wannan karan sashin na Al'amin cike yake da baƙi abokanan shi da suka zo mishi ɗaurin aure da naɗin sarautar tashi. Da yawa ma daga cikin abokan yanzu sunan shi ya tashi daga Amin ɗin ko Ɗan Bulan ɗin da suke kiran shi da shi, ya koma Yariman matasa. Duk da baya so amma a hakan yake amsawa sai dai kowa ya kula da rashin walwalar tashi. Amma sun mashi uzuri akan cewa hayaniyar jama'a ne. Gida ya yi tsit tun bayan da aka tashi sallar isha'i. Yau kowa ya gaji, wasu ma sun fara bacci har yanzu zuciyarta a cunkushe take. Na kasa gane kaina, alfarmar su Hafsat ɗin na roƙa akan su bar ni in je in kwana tare da ummata ko na ji sauƙi. Ba su hana ni ba, sai dai sun ce su ba za su raka ni ba, a haka na ratso tsakiyar gidan zuwa sashin namu. Ummata har ta kwanta na ƙwanƙwasa mata ta buɗe na shiga. Da kallon ke lafiya kuwa ta bi ni, yi ne kamar ban kula da ita ba. Kai tsaye na haye katifar na kwanta, yayin da ita ma ƙalau bata ce mini ba. Yayin da ita ma ƙala bata ce mini ba ta hawo ita ma tare da kwanciya sai dai me bacci sam ya yi mini ƙaura. Idanun kamar an soya saboda rashin bacci. Har wani raɗaɗi suke yi mini sai dai in juya in sake juyawa. Idan ina ta kaɗan ina ta tunaninnika kaɗan kaɗan sai in ɗan ja tsaki in sake juyawa. Ƙwaƙwalwata fa har yanzu a cunkushe take, ina buƙatar wanda zai mini fashin baƙi dalla-dalla fa. Sai dai wane ne shi? Wayata ce ta ɗauki haske alamar saƙo ya shigo. Da hanzari na jawo ta gami da buɗewa ban yi mamakin sunan shi da na gani ɓaro-ɓaro a kan sikirin ɗin ba. Sai dai abin da saƙon ya ƙunsha ne ya bani mamaki. Ummata wadda ban san da ta tashi zaune ba kwatsam. Sai dai na ji muryarta tana mai ce min mamana na kula da ke fa tun da rana. Ga dukkan alamu akwai abin da yake damunki. Amma in kin ga ɓoye min shi ne abin da ya fi ɗin sai in ce Allah ya sa hakan ne. Domin ba na so ki zo ki da na sani akan dukkan al'amuranki. Idan kuma kin yanke shawarar faɗa mini to ina sauraron ki. Cikin ‘yar razana bakina na rawa na tura wayar tawa ƙarƙashin fulo. Ban san lokacin da na shiga ce mata Umma fa ba komai kawai na gaji ne kuma gashi kamar ba na ɗan jin daɗi ne. Na ƙarashe cikin in'ina wadda take alamta ba gaskiya a cikin maganar tawa, wanda ni kaina ban san dalilin nawa na ɓoye wa umman tawa ba. Da duk duniya ba ni da abokiyar shawara da ta wuce min ita. Gyaɗa kai kawai ta yi bata sake ce mini komai ba ta koma ta kwanta tana fatan abin da na faɗa ɗin ya kasance gaskiya, duk da bata taɓa kama ni da laifin yi mata ƙarya ba. Ki daina yawo cikin dare, sannan ki shirya fuskantar duk wani ƙalubale da ka iya tunkaro mu. Abin da ya rubuta mini kenan, ban iya ba shi amsa ba duk kuwa da karanta saƙon da na yi sau ba adadi. Ni ya ma ƙara sanya ni cikin wani duhun wallahi. Wai shin me yake nufi da ni ne? So yake ne ya tarwatsa mini ƙwaƙwalwa ne ko kuma me? A haka dai na kwana juye-juye. Zan ma iya cewa ko baccin kirki ban samu na yi ba umman tawa duk tana kula da dukkan motsina amma ƙala bata ce mani ba. Washe gari kuwa tun da safe aka tashi aka hau shirye-shiryen walimar da za a gabatar ita ma dai a farfajiyar gidan. Wannan karan har da dangin anguna duk za su halarta. Daga nan ne za a yi buɗar kai bayan an gama sai a ba su amaryarsu su tafi da ita. Tun da safen kuwa sai ga su Afnan wai sun zo ƙara tafiya da ni. Ai kuwa fir na ƙi bin su ba irin magiyar da ba su yi mani ba amma na ƙiya. Ba na so in koma wurin ne a sake samun matsala. Ga shi na ga ga dukkan alamu ummata tana shirin zuwa wurin ne. Kwanciya ta na yi ko bayan fitar su har ita ma umman tawa ta kammala shirinta ta fice. Gyara kwanciya ta na yi gami da jan abin lulluɓa domin baccin da ban samu na yi ba a daren jiya. An ƙawata wurin fiye da na jiya tuni dangin anguna sun iso tun wajen ƙarfe 10 na safiya. A sashin Hajiya Kubura aka yi musu masauki sai dai dangin Sadiq ɗin ne suka ce a nuna musu wajen surukar yaron nasu a can ne za su zauna. Ba musu aka nuna musu.
Ganin su manyan mutane kowacce cikin shiga ta alfarma. Hajiya Zainab ɗin ba ta yi tunanin haka ba, shi ya sa ba a shirya musu tarba ba. Dukkanin kayan tarbar suna can sashin Hajiya Kubra. Nan fa ta shiga ina ta saka su. Lura da suka yi ne ya sanya suka ce kar ta damu kanta, ba wannan ce ta kawo su ba. Su yarinya kawai suke so a ba su. Rumfuna bakwai aka kafa. Sun sha decoration kuwa, rumfa ta farko ta Hajiya Kubra ce, sai ta Kaka Zuwaira, sai ta Hajiya Zainab. Sai ta dangin anguna guda uku, gefe kuma ta anguna ce da abokanansu maza. An zagaye farfajiyar gabaki ɗaya illa iyaka hanyar da za a bi a wuce. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.